A mai girma gwamnan jihar Kano kenan yayin da ke ba waɗannan yara waɗanda aka sace aka kai su a can yankin Inyamurai a bayan Allah tuna asirin wanda suka sace su. Yanzu ga shi kowanne ana danka masa kyauta ta naira 500,000 wanda mai girma gwamna yake dankawa a hannun waɗannan yara kai tsaye bisa wakilcin iyayensu da kuma a babbar jami'ar harkar shari'a ta jihar Kano, wato Chief Judge. Wannan wani abu ne mai tabbatar da cewa gwamnan jihar Kano gwamna ne mai tausayi ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuka ji a cikin bayanansa a baya, ya nuna bayanai na tausayi da jimami ƙwarai da gaske game da waɗannan yara da kuma iyayensu. Kamar da bayani ya gabata shine wani abin takaici a baya shine a waɗannan yara 'ya'ya ne na Hausa Fulani aka sace su aka kai su can yankin Inyamurai. Wasu daga cikinsu tun suna cikin zanen goyo kuma aka samu sunaye irin na Kiristoci Inyamurai. Babban abin takaici, wani abin ɓacin rai shine wai kowane ɗaya daga cikin waɗannan yara an je an sai da shi ne akan farashin da bai kai naira 500,000 ba, naira 400,000 da wani abu. Wannan wani al'amari ne mai nuna cewa ya kamata lallai iyaye su tada hankali, su mai da hankali wajen kula da al'amuran 'ya'yansu, tarbiyya da kuma ina suka je, ina suka tafi, kuma yaushe suke dawowa, yaushe ya kamata su dawo.
Ina babanta?
Gaskiya kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, wani al'amari ne kamar yadda aka saba taro na farin ciki aka saba a cikin ɗakin taro na Afirka wanda ke fadar gwamnatin jihar Kano, amma dai wannan ranar gaskiya taro ne na alhini wanda izo da labari mai takaici ƙwarai da gaske mai sa zuciya.
To alhamdulillah, za mu kowa ya koma ya zauna. Kowa ya koma ya zauna.
Za mu ɗan yi baya. Za mu ɗan yi baya da Allah mu ɗan ɗauke.
Eh, mu je, mu je.
Eh, turawa za ka yi. Ka turawa za su yi.
Ai duk mutane an faɗa za a ba sai an tura da su. Ai duk mutane masu daraja ai. Dala dan maza baya dala. Dala jama'a, dala dan baya da Allah. Dala dan ja baya dala masu kyamara. Da masu waya. A kamar da muke gani, waɗannan su ne jerin yara waɗanda aka ɗauka ɗin aka kai su can ƙasar Inyamurai, aka je aka canza musu sunaye daga sunan Hausawa, Hausa Fulani, musulmai, aka samu sunan Inyamurai. Kuma ga shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya tara su, su da iyayensu a babban ɗakin taro na Africa House da ke fadar gwamnatin jihar Kano, kuma a yayin jawabai masu nuna alhini da ban tausayi, sannan kuma a danƙawa kowane ɗaya daga cikin waɗannan yara naira 500,000 domin rage raɗaɗi na ɓacin rai.
Wai ki tsaya kusa da matar can.
Gidan gwamnatin jihar Kano wanda abin ba daidai ba, ya ji takaicin abin har ya ba su gudunmuwa ta naira 500,000. Ga iyayen nan, ga yaran nan suna kallon.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin wannan hoto.
Ai ta ƙi da ne.